Bismillahirrahmanirrahim. Sai na ga bayanki. Babi na 19. Fat ɗin Rashiƙa ya fi girma da tsaruwa, nan ɗin ne ya mata, don nan da ya kawo su shi ya dace da Rashiƙa, ɗan madaidaici tun da yaranta uku. Da ƙyar ta samu kan Mujahid ya shiga ɗaki na farko da ke cikin falon. Yana ta cika yana batsewa. Ta san ba ƙaramin addu'a za ta dage da shi ba don Mujahid ya canza, kamar ba shi ba. Ko da Alhaji ya dawo haka ya zauna yana huci. Ita dai ido ta kawo ta zuba masa tana yi mishi Allah ya ƙara a zuciyarta. Ta ɗauka ma sakin Rashiƙa zai yi, sai ta ga bai sake ta ba. Sai da suka kwashi minti 10 yana jera tsaki shi kaɗai kafin ya ce mata, me za su ci ne? Ita ma fuska a haɗe ta ce ko ma mene za su ci. Bai ce mata komai ba ya miƙe ya fita. Ba jimawa sai ga shi ya sake dawowa a kumbure. Ta san duk yacce aka yi da Rashiƙa ya ƙara haurawa, don ta ji kamar ma ihunta. Haka ta share shi zuwa can ya ce mata ta shirya ita da yara su fita kawai su ci abincin a waje. Ta ce masa ba inda za ta je, za ta girka da kanta kawai. Sai ya miƙe yana ai ba kayan abinci a ɓangaren. Ko da abincin ba ya so ta sha wahala, bari ya je ya dawo yanzu. Awa ɗaya a tsakani sai ga shi ya dawo da ledoji niƙi-niƙi. Gasasshen kaza, yogurt, ice cream, chocolate, kayan maƙulashe dai haka ya jido su. Sai da ta haɗa da gaura wa Mujahid mari kafin ya yarda ya karɓi nashi kason, don ƙin fitowa ya yi falon. Da ta bi shi ɗakin da nashi ya ce ya ƙoshi. Kafin ta yi magana ya ce shi dai ta bar shi ya koma wajen Abba Musa zai roƙe shi ya bar shi ya zauna a gidan. Shi ba ya son zaman gidan. Hafsa kuwa ta rufe shi da faɗa da sai da ta gaura mashi mari. Ba ta bar ɗakin ba sai da ta ga ya fara ci. Ba ta so Alhaji ya samu kanta ba a ranar, don har lokacin haushinsa take ji. Amma yacce yake rawar jiki kamar bai taɓa saninta ba ya sa ta bar shi. Wankan ma tare suka yi da asuba ya wuce masallaci ya bar ta a zaune a kan sallaya. Tana gode wa Allah don ta fidda rai da ƙara samun irin wannan rayuwar. Ta ɗauka ta rasa Alhaji kenan. Abincin karyawar ma oda ya yi musu sai da suka ci suka ƙoshi yake ce mata ta shirya an jima su fita su sissiyo abubuwan da babu a ɓangaren nata. Ita kuwa Hafsa ta ce masa ita sai take ganin kamar fat ɗin Rashiƙa ya fi nan girma, ko Rashiƙa za ta dawo nan ita ta koma can. Alhaji Wada kuwa ya ce ta tabbata can ɗin ya mata. Kai ta gyaɗa masa shi kuwa ya miƙe ya nufi fat ɗin Rashiƙa. Rashiƙa, ban tashi ba sai wajen 9 na safe. Ciwon kan nawa ya ɗan ragu. Haka ne ya sa na shiga banɗaki na yi wanka don jiya ban yi ba. Na ɗaura alwala na fito na yi ta rama sallolin da ke kaina. Ni a karan kaina faɗa nake wa kaina na wasa da sallah da nake, wanda har ga Allah ina so na gyara. Sai da duk na rama sallolin na miƙe na naɗe sallaya. Duk abin da nake zuciyata na wajen Alhaji da Hafsat. Da zuciyata ta rinƙa kawo min ƙila kwana suka yi suna abu ɗaya. Na cije leɓena ina ci gaba da shafa mai, da tuna lodin magungunan da na siya na gyara, har style mai sujadda na koya, duk nan da faranta wa Alhaji. Amma sai ga shi lokaci guda ya juya min baya. Ina gama shafa mai na murza 'yar fauda da ɗan kwalli, na taje kaina. Ba na jin saka ribon, haka ne ya sa na saki gashina da ya kwanta har gadon bayana, kamar na yi shamfo. Na ɗauko wani riga mara nauyi, shara-shara ne iya gwiwa na shafa humra da aka kawo min kwana 3 da suka wuce. Hajiya Mira mai kayan mata ce ta kawo min ita bayan na siya. Humrar tana da bala'in ƙamshi, haka ma turaren wutarta, don ko ban buɗe ba ƙamshi yake yi. Sabo da yin kwalliya ya sa na yi ba wai don na burge Alhaji ba, tunda yana can wajen baƙar matarsa, don yanzu sai na ji ina mugun jin haushin Hafsa. Ina gama shiryawa na fito falo na zauna. Su Imrana na kallo don an ba su hutun Independence Day. 'Yar aikina ta ɗan yi yacce za ta iya wajen gyara falon nawa, ƙamshi na ta tashi, don ba na wasa da ƙamshi. Ba yacce za ka zo gidana ba ka ji yana ƙamshi ba. Waje na samu na zauna na umarce ta ta ɗauko min kofi na sha shayin. Idan na ɗan ji ƙwari sai na shiga kicin, na ɗora mana abincin rana, don ba sosai ta iya girki ba. Har ta kawo min shayin ban san ta kawo ba don na yi zurfi a tunani. Alhaji da nake tunanin yana nannaƙe da Hafsa, don na leƙa motarsa na nan. Sai da ta taɓa ni na dawo hayyacina na karɓi kofin na tsiyaye shayin na fara sha a hankali. Shigowar Alhaji cikin doguwar riga ta maza ya sa na haɗa rai, tare da kau da fuskata, don wallahi sai na ji ba na son na gan shi. Ina jin idonsa a kaina kuma ya daɗe yana kallo na kafin na ga ya yi gyaran murya. Da ya samu waje ya zauna ya ɗauki Abul da ya je ya rirriƙe shi.
Sunana da ya kira fuskarsa a haɗe ya sa na juya na kalle shi. Sai ce min ya ki shirya anjima ki koma fat ɗin can don nan ya fi girma, Hafsa za ta dawo nan. Ji ne kamar ya kwaɗa min guduma a kaina. Na zuba masa ido ina kallon sa. Na ga da gaske yake har cikin zuciyarsa. Cikin wani irin murya na ce masa, Hafsa ce ta turo ka ta ce ma na koma wancan fat ɗin? Wai tsaya ma tukunna, akan me za ka kawo Hafsa gidana har ta zo tana min zaɓen inda zan zauna? Duk lodin gidajenka ka rasa wajen kai ta sai gidan nan. A kan me? To bara ka ji. Wallahi wallahi ba inda zan je. Kuma har take zaɓen fat ɗin da za ta zauna. Ai bar min gida za ta yi. Na miƙe fu na yi hanyar waje. Ya miƙe da sauri yana ƙwalla min kira, ko kallonsa ban yi ba na nufi fat ɗin Hafsa. Ina huci don na ɗauka mutuniyar arziki ce ashe munafuka ce. Ina zuwa na ga ta ci ƙananan kaya ita ma, ban san ma me take ba, shiga ta falon ya sa ta ɗago tana kallo na. A daidai lokacin da Alhaji ya iso shi ma yana zuwa ya finciko ni baya, yana uban me kika zo yi a nan? Na fizge hannuna da ya riƙe na ƙarasa falon ina Hafsa, ke kika ce na bar miki fat ɗina ki koma ni na dawo nan saboda fat ɗina ya fi girma? Wani irin kallo take min kamar yacce ni ma nake mata kallon sama da ƙasa. Sai na ga ta ajiye wayar hannunta ta miƙe tana ƙwarai kuwa ni na ce fat ɗin da kike ya fi girma. Dan can ɗin nake so, wani abu ne? A wani abu ne dan baki isa na bar miki fat ɗina ba Hafsa. Idan ba neman rigima ba ki zo ki same ni a gidana ki zo kina zaɓen inda za ki zauna. Saboda tsabar ba kya son zaman lafiya. Wane gida ne da ke? Ina nan ɗin gidan Alhaji ne Rashiƙa. Wai halan kin ɗauka shirin da na yi na zuba miki ido kika asirce Alhaji kina juya shi yacce kika ga dama. A yanzu da ya dawo hayyacinsa da ƙarfin addu'ar da nake za ki kuma ci gaba da mulkata kina mai da ni wawiya? Idan har kina da kunya kin isa ki tsaya a gabana kina wani magana. Wannan gidan da kike taƙama da shi kina ina a lokacin da aka gina? Ko kin san komai na gidan nan da ni aka yi, ni na tsara komai? Daidai da labulen ɓangaren ki ni na je na siyo. Wannan gidan da ni aka ginawa, ni na tsara komai, saboda rashin tsoron Allah kika duro sama ta ka kika juyar min da ƙwaƙwalwar miji. Tsabar zalunci kika raba shi da yaransa kika sa ya juya mana baya. Rashiƙa alkadarinki ya karye, abin da kika yi wa Alhaji ya sake shi. Abin da kika min a baya wallahi tallahi ba zan ɗauka ba don ni ba lusara ba ce. Kina ina lokacin da nake faɗi tashi da Alhaji, kina ina na ce? Ina nan ko ba na nan Hafsa, gida dai ni ya kawo na zauna da sunana, karya kuma kike ki ce na asirce Alhaji. Ba asirin da na masa, shi ya ga dama ya juya miki baya. Yanzu kuma tun da ya dawo da ke rayuwarsa ba abin da ya shafe ni. Wallahi baki isa na saka ki a zuciyata har na wani tsaya yin abu don Alhaji ya juya miki baya ba. Yacce yake son ki ya aure ki, haka yake so na ya aure ni. A tunanina idan shi ya ce zai kawo ki gidan nan ki zauna za ki ce masa ya kai ni wani wajen, tunda ke ma kin san yana da gidajen da suka fi wannan. Amma da yake idonki ya rufe rigima kike nema da ni, kika dage a gidana za ki zauna har kina in tasar miki daga fat ɗina. To wallahi bari ki ji, ba zan taɓa barin fat ɗina ba tunda ke kika nemi ki zauna a gidan nan. A wannan ɓangaren za ki zauna, ba ki isa na tasar miki daga ɓangarena ba. Na ce ina buga mata wani mugun harara. Na fara ƙoƙarin juyawa na ji Hafsa na, Alhaji to kai ka ji mai ta ce, ni kuma fat ɗin nan ne ya yi min. Idan baka isa da gidanka ba ita take auren ka sai ka faɗa mini. Ka cutar da ni ma da ka haɗa ni da mace mara daraja irin wannan matar da ta zubar da mutuncinta a titi. Har ta zo tana faɗa min maganganu don tsaurin ido. Hafsa ki kwantar da hankalinki. Yanzu zan saka a dawo mata da kayanta ɓangaren nan, ni nake auren ta bata isa ta juya ni ba. Idan na ce Hafsa bata bani mamaki ba na yi ƙarya. Ido kawai na zuba mata ina kallon ta. Ta zauna tana karkaɗa ƙafa, Alhaji ya rinƙa kwantar mata da hankali. Matar da na rinƙa tausayawa da juya mata baya da Alhaji ya yi, matar da akan ta na je gidan Anty Aman da ta kusan luma min wuƙa, don tausayin akan Anty Ama ta karya asirin da ta yi, Alhaji ya juya mata baya, wai ita ce yau take gaggaya min magana. Ni da na san haka take ma ai ba zan so ma cewa a karya asirin ba, tunda ba ta da mutunci. Tuni na ji idona ya ciko da hawaye, da na ga yacce Alhaji ke wani ƙasa da murya yana rarrashinta, kamar dai yacce ni ma yake yi min a baya. Wallahi ko a mafarki ban taɓa kawo ranar da zan ga Alhaji na yi wa wata matar abin da yake mini ba. Sai ga shi wai yau ni ce abar wulaƙantawarsa. Ba na so ta ga hawayen fuskata, hakan ya sa na juya ina ƙoƙarin barin falon. Sai na ji muryar Alhaji yana, Rashiƙa, ki shiga hankalinki Rashiƙa. Kar ki ga ina ɗaga miki ƙafa, wallahi saboda yaran nan ne ki tattara kayanki ki dawo nan, Hafsa za ta koma can. Cikin dabara na goge hawayena na juyo fuskata a haɗe ina, idan na tattara kayana ba fat ɗin nan zan dawo ba, bar maka gidanka zan yi, gidanka na gwal da kake tunanin idan na bari mutuwa zan yi. Idan na gama tattara kayana takardata za ka bani, ka je ka ji da wannan baƙar matar mai baƙar fuska da baƙar zuciya. Miƙewa ta yi jikinta na rawa. Da na ji ni mai baƙar fuska ce, amma dai ban taɓa aikata abin kunya ba. Ga Alhaji nan ki tambaye shi ki ji ni 'yar gidan mutunci ce, 'yar gidan tarbiyya, farinki na banza ne, kyanki na banza ne. Sannu 'yar gidan mutunci da tarbiyya. Duk tarbiyyarki haka ya tsallake mutuncin naki ya zo ya aure ni. Baki ishe shi kallo ba, ga ki ga shi ki tambaye shi ki ji yacce nake roƙonsa ya zo wajenki. Kin san kin kai mace, ai da kin hana shi zuwa aurena. Mutuncinki da tarbiyyarki bai hana ya rinƙa tsalle-tsalle yana neman mata ba. Da a ce ni ya fara aura kafin ke wallahi ko kalarsa baki isa gani ba. Amma da yake baki kai ba, ba mutuncin naki ne a gabansa ba, tsallake ki ya zo ya auri mara tarbiyya da mara mutuncin. Idan kin san kin kai ɗin ga ki gashi ki ce ya bani takardata ki je ki ƙarata da shi. Don ni larura yanzu ya sa nake zaune da shi. Wannan kallon da kike min na 'yar iska, shi ya dame ni ya shanye ni. Banza shashasha. Na ja tsaki na bar musu falon. Ina kallon yadda jikinta ke rawa da jajayen ido. Ina jin su Imrana da ke wasa a wajen gate da aka saka rumfa da wani kujera mai juyawa kamar na lilo suna kirana. Ban ko kalle su ba don zuciyata wani irin tafasa yake, saboda tsananin ɓacin rai. Safa da Marwa kawai nake a falon. Zuciyata ta dake yanzu bana fargabar wai Alhaji ya sake ni. Yana saki na zan kwashe kayana sai na bar ƙasar daga shi har Anty Ama ma ba za su ji labarina ba. Sai dai shiru-shiru ban ga alamar zai biyo ni ba. Tun ina zuba idon zai shigo bai shigo ba. Haka na shige ɗakina na kwanta tare da rufe idona. Hafsa kukan baƙin ciki ta fashe da shi da Rashiƙa ta bar falon. Alhaji kuwa ya yi kanta da sauri yana ki kwantar da hankalinki Hafsa. Wallahi zan ba ta mamaki, zan ɗauki mataki a kanta yanzun nan. Alhaji, a gabanka take zagina take ci min mutunci baka ce komai ba. Ki zuba ido mana ki ga me zan yi. Hafsa, ai ni nake aurenta ba ita ke aurena ba. Idan wani gidan ma kike so a canza mata a yau ɗin nan za ta bar miki gidan. Kallonta kawai nake kuma zan ba ta mamaki. Hafsa tsaki ta ja ba tare da ta ce masa komai ba don mugun haushinsa take ji, kamar ta shaƙe shi. Gani take asirin ma da Rashiƙa ta masa bai gama sakinsa ba tunda har shi ta gaggaya wa magana, amma ya ja bakinsa ya shiru. Dole ta ƙara zagewa wajen addu'a don ba za ta ƙara bari Rashiƙa ta ci galaba a kanta ba. Balle yanzu da ta ga sun yi haka da ita za ta iya sake wani shirin. Allah kaɗai ya san irin ƙaunar da ta yi wa gidan nan a lokacin da Alhaji yake ginawa. Da ita aka sha wahalar komai dole ta zaɓi inda ya mata ta zauna. Alhaji Wada kuwa sai 'yar murya yake mata yana ta shirya su fita, ta zaɓi duk abin da take so. Hafsa kuwa ta dage ba inda za ta je. A kan dole ya haƙura ya ƙyale ta, ita kuwa ta zuba masa ido tana ta ga ko zai iya kwaso kayan Rashiƙa ya dawo da su nan. Wajen 1:30 ta ga ya miƙe yana bari ya je ya nema musu abin da za su ci. Ita kuwa ta ce ni fa ban fiye son abincin kwararo ba, na fi son abincin da zan dafa da kaina. Nan ka san ba wani abu na dafawa balle na shiga kicin. To mu je kicin ɗin Rashiƙa mana ki girka. Kana nufin dai a nan ɗin za ta zauna ni sai dai in ci gaba da zama a nan. Ko ɗaya zuwa dare zan kwaso kayanta na dawo da shi nan, kar ki damu. Zan fa ɗauki mataki. Yanzu dai mu je ki ɗora mana abincin, dama na daɗe ban ci daddaɗan girkin ki ba. Hafsa kamar ba za ta tashi ba sai da ya ƙara mata magana ta ce masa tana zuwa. Ta shiga ɗaki ta ɗaura alwala ta yi sallah kafin ya fito ita da Alhaji suka nufi fat ɗin Rashiƙan. Anisa da Sahab sai wasa suke da su Imrana. Gefe kuma Mujahid na can a zaune. Fuskar nan tasa a haɗe yau ko ita bai gaisar ba. Mujahid yana ɗaga mata hankali. Ba ta san ina ya samo wannan halin nasa ba. Ko da suka shiga falon ba kowa, Alhaji shi ya nufi kicin da aka sa wa ƙofar gilas. Idan ba su suka faɗa ba ba mai yarda kicin ne saboda mugun haɗuwarsa. Hafsa na shiga ta tsaya a bakin ƙofar tana ƙarewa kicin ɗin kallo. Ta bala'in raina tsaftar Rashiƙa. Don kicin ɗin ba haske ya yi wani duƙun-duƙun. Tiles ɗin duk jirwaye kamar ba a mofin. Alhaji na wajen firij ya buɗe yana fito da nama da kifi da suka yi ƙanƙara. Hafsa kuwa ta ce kicin ɗin nan ya dafe da datti wallahi. Son jiki ne da ita fa ba ta son aiki dole ki ga kicin ɗin haka.
Hafsa kuwa ta fara gyara kicin ɗin tana mitar dattin da ya yi, sai da ta gama ta ɗora abinci. Alhaji ya zauna a ƙaramin dainin ɗin da ke cikin kicin yana jan Hafsa da hira. Rashiƙa, ina kwance na ji motsin shigowarsu. Haka ne ya sa na miƙe na tsaya a jikin labule ina leƙen su. Sai na ga sun shiga kicin ɗina, zuciyata kamar ta yi bindiga. Har zan fito na fasa, zan tsaya na ga iya gudun ruwansu. Haka na ɗaura alwala na yi sallah, ina zaune a kan sallaya ina jiyo hirarsu. Ba zan iya faɗar halin da nake ciki ba don wani mugun kishi ke taso min. Ina ganin da biyu Hafsa ke min haka, don ta samu kan Alhaji. Da biyu Hafsa ke son cusa min baƙin ciki. Yanzu a kicin ɗin ɓangaren ta ma ba za ta yi girki ba sai ta zo wajena. Ina nan ina saƙa da warwara ina jin hirarsu da ƙamshin girkin da ke tashi. Tuna yadda Alhaji ke son daddaɗan girki ya sa na ji wani sabon kishin ya rufe ni. Ta karɓar tuwo Hafsa ke son mai da ni bora. Haka na miƙe na fara ƙoƙarin hawa kan gadona. Sai na jiyo ihun Imrana da ƙarfi. Hankali a bala'in tashe na fito, ihunsa ba kaɗan ba, a kusan lokaci guda muka fito da Alhaji. Don shi ma a guje ya fito daga kicin ɗin muka yi waje. Na hango Mujahid na ta bal da Imrana kamar ya samu babba. Kan Imrana ma kamar ya fashe. Hankali a mugun tashe na yi wajensu da gudu kamar yacce na ga Alhaji na ƙwalla masa kiran. Mujahid, ka bari, ba za ka bari ba. Tuni idona ya rufe kafin na ƙarasa wajen Mujahid ɗin na hango wani ƙaton dutse kamar ni aka ajiyewa. Ina zuwa ban yi wata-wata ba na kwaɗa wa Mujahid a kai. A daidai lokacin da Hafsa ta ƙaraso tana salati. Duk da dutsen da na kwaɗa masa sai da na cakumi wuyansa na hau gaura masa mari. Ina uban me ya maka ka fasa masa kai? Ko gizo bai yi ba, hasali ma huci yake yana ƙoƙarin tura hannuna da na shaƙe shi. Hafsa kuwa sai zabga salati take. Ta yi kan Imrana don Alhaji daga Imrana ya yi jini ya ma wanke masa fuskar. A haukace na yi kan Imrana na fuske shi daga hannun Alhaji. Hafsa da ke ƙoƙarin riƙe shi ta ja da baya na fara ihun. Alhaji, kana kallon masifar da ka kawo min gida. Ka ga yacce ya fasa kan Imrana. Ka ga yacce yake min bal da shi. Alhaji sai a lokacin ya kalli Mujahid da ke huci kamar zai kawo min duka. Don ni kawai yake kallo. Alhaji cikin muryarsa da ke nuna tsantsar ɓacin ran da yake ciki ya hau tambayar Mujahid. Mai ya masa ka fasa masa kai, Mujahid? Bal ya kwaɗa min wajen sau biyu. Akan ya kwaɗa ma bal shine za ka fasa masa kai, Mujahid? Tsabar ɓacin ran ganin yacce Alhaji ke magana kamar yana tsoronsa ya sa na ɗauki Imrana. Ne cikin gida da shi. Ban ko kalli Hafsa da ke zuba wa Imrana sannu jikinta a sanyaye ba. Daga ita har Alhaji da su Mujahid ɗin ji nake kamar na rufe su da duka. Ina zuwa ban ɗaki na wuce da Imrana. Goshinsa ya yi sintim. Na hau cire masa kayan jikinsa ina rantsuwar sai na ci uban Mujahid idan na dawo daga kai shi asibiti. Har da ƙwallana da na ga yacce jini ke zuba. Ƙila ma sai an masa ɗinki. Ina fitowa daga banɗakin na ga Alhaji a ɗakin yana kawo shi na kai shi asibitin. Banza na masa na nufi ɗakinsa don na ɗauko masa kayansa. Ina jin sa a bayana har muka shiga ɗakin na buɗe durowansu na zaɓo wa Imrana kaya. Abul da Abula kuwa suka yi cirko-cirko suna kallon mu, da mai aikina da ke ɗakin. Ban ko kalli Alhaji da ke tsaye ba, ina gama saka masa kaya Alhaji ya sure shi ya yi waje, na bi bayansa ina masifar ya bani ɗana na kai shi asibitin da kaina. Ai ya ce dama yana zargin su ba yaransa ba ne, shi ya sa ya kawo min su Hafsa gida don su kashe min ɗa. Bai ko kalle ni ba har ya shige motar direba ya ja su suka tafi. Ban ga Hafsa da yaranta a tsakar gidan ba. Haka na koma fat ɗina ina safa da Marwa don da gaske nake jin auren Alhaji ya fice min a rai. A cikin biyu dole a yi ɗaya. Ko ya bani takardata ko ya canza wa su Hafsa gida. Kwana ɗaya kawai har ɗanta ya fasa wa Imrana kai. Ina ga idan an kwana biyu. Gaba ma zai iya kashe min yaro. A zo ana bani haƙuri. Ta ya ma Alhaji zai haɗa ni gida ɗaya da Hafsa? Shigowar Hafsa da sallama ya sa na juya ina kallon ta. Ba kamar ɗazu da kanta ke hayaƙi ba. Sumsum ta nufi kicin, ban san me ta je ta yi ba, ina ga girkin da ta ɗora ta kashe. Ina kallon ta sai da ta fito kamar ba ta son magana ta ce, "Ki yi haƙuri, sha'anin yara sai da haƙuri." Tsaki na ja don kamar na harbe ta ma haka nake ji. Idan tana da hankali ai Mujahid ɗin za ta saka a gaba ya zo ya bani haƙuri. Idan har ba so take a kashe min 'ya'ya ba. Ai kamata ya yi ta hukunta shi. Na jiyo muryarsa. Tana ganin na ja tsaki ta fice ba tare da ta sake waiwayata ba. Na koma na zauna ina jiran dawowar Alhaji. Hafsa hankalinta ba ƙaramin tashi ya ba a lokacin da ta fito ta ga aika-aikar da Mujahid ya yi.
Salati kawai take har ta isa wajensu. Yadda jini ya wanke fuskar Imrana ya matuƙar ɗaga mata hankali. Kiran sunan Mujahid kawai take da ke huci da babu ma.
Ina mata masu fama da ciwon mara ko rashin daidaituwar al'ada? To ga wani sahihin magani na wanke dattin mara. Zai wanke dattin mara ya kori toilet infection. Yana maganin duk wata cuta ta mahaifa, kamar gurɓacewar al'ada, rashin haihuwa, yawan fitar ruwa, warin gaba, tusar gaba, ƙaiƙayin gaba, jin zafi a lokacin saduwa, buɗewar gaba, ko kuma bushewar gaba, rashin gamsuwa wurin kwanciyar aure, ƙurajen gaba da dai sauran matsalolin da ke addabar mata. Wannan maganin sahihi ne kuma ingantacce ne. Don haka, ga masu buƙatar ingantaccen maganin infection, za su iya tuntuɓar mu ta nambar wayarmu kamar haka: 081 42 80 0199, wato 081 42 80 0199. Ina amarya, ina kuma uwar gida. Ina masu jego, ina kuma masu fama da bushewar gaba da kuma rashin ni'ima. To, kakarku ta yanke sa'a, domin ga wani ingantaccen turare sahihi ne mai kuma abin mamaki da yake matse gaban mace ya sa mata ɗumi da ni'ima a jikinta, ya dawo mata da ƙima da kuma martabarta a idanun mai gidanta. Sannan kuma ga ƙarin soyayya da jin daɗi a lokacin saduwa. Sannan kuma ga masu matsalar rashin filin da kuma rashin jin daɗi a lokacin saduwa. Wannan duka dama ce a gare ku, domin mun zo muku da wani turare mai suna Sirrinki. Yana matse gaban mace, yana kuma ƙara miki ni'ima. Don haka ga masu buƙatar wannan turare mai suna Sirrinki, za ku iya tuntuɓar mu ta nambar wayarmu kamar haka, wato 081 42 80 0199, wato 081 42 80 0199. Albishirinku mata ‘yan uwana, na zo muku da wani sirri guda ɗaya tak, wanda idan mace ta yi amfani da shi ko da sau uku ne, to kuwa babu wata macen da mijinki zai kusanta ya ji daɗi, ya dinga zindima ihu idan ba ke ba. Amma fa don Allah ki ji tsoron Allah idan kina da kishiya, kar ki amfani da shi. Sannan kuma idan mijinki yana da haƙuri, wato ba jarababbe ba ne, kada ki amfani da shi. Zan faɗa muku wannan sirrin guda ɗaya tak, wato shu'umar baƙar humra. Ku daga jin wannan sunan kun san akwai wani sirri. Za ki shafa shi ne ƙirji da maraki ranar da kika san mijinki zai kusance ki. Mallaka ce ta gaske, sai dai kawai na ce ki ji tsoron Allah. Idan har mace ta yi amfani da shi, insha Allahu ta fi ƙarfin wulaƙanci in dai a gun mijinta ne. Saboda shu'umar mallaka ce ta gasken gaske. Ga masu buƙatar wannan shu'umar mallakar, za ku iya tuntuɓar mu ta nambar wayarmu kamar haka, wato 081 42 80 0199, wato 081 42 80 0199. Idan ka ji gangami, to tabbas akwai labari. Ina amare, ina uwar gida, kai har ma da ‘yan mata masu tasowa. Hakika mata da kwalliya aka samu. Shin kuna so ku ƙara kyau, fata ku tai luwai-luwai, ki zama ‘yar caras kamar madubi? To ga dama ta samu. Mun zo muku da sabulu mai suna MB a kan farashi mai sauƙi. Duk macen da ba ta amfani da wannan sabulun mai suna MB, tabbas an bar ta a baya. Domin tabbas MB kankat ne wajen mai da tsohuwa yarinya. Domin yana yaƙar ƙurajen fuska da dattin fuska. Ga wanda kuma suka shafa man da bai karɓe su ba, ya feso musu da ƙuraje ko kuma ya musu tabo. To tabbas idan kuka yi amfani da MB, fatar ku za ta koma luwai-luwai tamkar ta jariri. Sannan kuma sabulunmu baya bleaching. Zai fito muku da ainihin kalar fatar ku ne. Don haka duk wanda ya gwada shi zai ba da labari. Amare da sauran mata, ku yi ƙoƙari ku mallaki naku, don ba ruwanka da zuwa a dirje muku jiki. Yana yaƙar matsalolin fata kamar su pimples, tabo wato spot, nankarwa, da ma duka matsalolin da suka shafi fata. Ku yi ƙoƙari ku yi amfani da MB cikin sati 2 zai share muku hawayenku. Ga masu buƙatar wannan sabulu na MB, za su iya tuntuɓar mu ta nambar wayarmu kamar haka: 081 42 80 0199, wato 081 42 80 0199. Ina masu matsalar bushewar gaba, wato ɗaukewar ni'ima. To, kukanki ya ƙare daga yau. Domin ga wata gumba mai suna bujenki shakaf. Ku daga jin wannan sunan kun san za ki shakaf shakaf a duk lokacin da kika yi amfani da wannan gumbar. Gumba ce da ke tatso dukkan wani ni'imomi da jin daɗi na jikin mace. A duk lokacin da kika yi amfani da wannan gumba mai suna bujenki shakaf, idan oga ya tunkaro ki, ji zai yana nutso a cikin kogin zuma da madara. Domin duk inda ni'ima take, to tabbas akwai jin daɗi da gamsuwa. Ga masu buƙatar wannan gumba ta bujenki shakaf, za su iya tuntuɓar mu ta nambar wayarmu kamar haka, wato 081 42 80 0199, wato 081 42 80 0199. Ina masu fama da matsalar timbi ko kuma ƙiba mai yawa? Wannan damar ku ce, domin wannan maganin namu mai suna Boy Slimming yana ƙone timbi ya kuma rage ƙiba ki koma HRS. Domin timbi yana ɓoye shaf ɗin mace, da haka ‘yar uwa ga dama gare ki. Ki yi amfani da Boy Slimming domin yana daidaita jikin mace ki koma HRS. Hakanan kuma ga masu fama da matsalar stretch mark, wato nankarwa, kuma akwai magani mun zo muku da shi ingantacce, wanda cikin kwana 30 kacal duk wani tabo da ke jikinki sai ya ɓace. Domin shi wannan maganin yana smoothing ɗin fata ta koma luwai-luwai. Haka zalika muna da maganin gyaran nono ingantacce wanda muke kira da mai gida welcome. Sannan kuma akwai maganin hips, wato mai gida bye bye kenan. Akwai maganin ni'ima kala-kala, akwai haɗin matar minista. Domin muna gyaran amare da kuma gyaran uwar gida. Don haka ga masu buƙatar dukkan nau'in magungunanmu, za ku iya tuntuɓar mu ta nambar wayanmu kamar haka, wato 081 42 80 0199. Sannan magungunanmu mukan aika su kowane gari kuma kowace ƙasa. Don haka ga masu buƙatar yin odar magungunansu, za su iya tuntuɓar mu ta nambar wayanmu kamar haka, wato 081 42 80 0199. 081 42 80 0199. Ina amare da uwar gidaye masu buƙatar su ɗauke hankalin mazajensu su kuma sace zuciyarsu ta hanyar ƙamshi. Muna da turarurruka kala-kala masu sanyaya zuciya da kwantar da hankalin mai gida. Akwai turaren kaya, turaren jiki, sannan kuma akwai turaren ɗaki da kuma shi Umar baƙar humra. Muna da turarruka ingantattu wanda duk inda kika gifta ƙamshi ne kawai zai dinga tashi. Domin mu mata da ƙamshi aka san mu. Ga masu buƙatar turarrukanmu za su iya tuntuɓar mu ta nambar wayanmu wato 081 42 80 0199.